Masu kallo da sauraronmu, barkanmu da warhaka. Sunana Badiya Abu Gidado. A cikin shirin PAP Hausa na yau, za mu tattauna akan irin rawar da matasa ke takawa a siyasar Najeriya. Kasancewar su ne manyan gobe kuma su ne ke yin zaɓe. To amma ana ganin kamar ba sa samun damammaki. Domin jin ko abubuwa sun fara canzawa, mun lalubo muku wani matashi wanda ya fita zakka. A yanzu haka Muhammad Oyanki, wanda shi ne baƙonmu a yau, shi ne mataimakin kakakin majalisar jihar Nasarawa, kamar ana ganin shi ne ɗan majalisa mafi ƙanƙantar shekaru a Najeriya. Honorable Muhammad Oyanki, barkanmu da zuwa shirin PAP Hausa.
Sannu ranki daɗe.
Tambaya ta ta farko ita ce a yau, tun kana ƙarami kake son shugabanci?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A ƙashin gaskiya ita shugabanci, ko in ce mulki, abin sha'awa ne. Abu ne na so. Ba wanda zai ce miki shi shugabanci kayan uba ne da kowa ya gada. Kuma kowa ya cancanta ya nema. Amma tsakani da Allah ni tarihi na na siyasa, tarihi na ko hanyar da na bi na kasance a nan, tsakani da Allah ikon Allah ne. Ni na san ni kawai ɗa ne mai baiwa, ɗa ne da Allah ya yi wa baiwa.
Masha Allah.
Saboda ba wai ilimi na ba ne ko hikima na ne ko dubara na ba ne ya kawo ni nan. Kawai dai ina ganin ni ɗa ne da Allah yake so ya yi amfani da ya taɓa rayuwar al'umma kuma ya taɓa rayuwar jama'a. Shi wani lokaci mai son shugabanci, ba kullum shugabanci yakan dace da shi ba. So gaskiya zan ce miki na yi sha'awanta saboda abu ne mai na so. Amma tsakani da Allah ni abin da na so shine na so in kasance in samu dama yadda zan iya taimakawa mutane, in samu dama da zan iya taimaka a canza ababen da ba a yi da kyau. Sai kuma Allah ya, ina ga Allah ya mun wannan zaɓin, ya ce to kai Muhammadu, ina ga shugabanci ne za mu yi amfani da kai mu yi wannan. Haka a ƙashin gaskiya na ɗauki rayuwana.
Amma wasu za ka ga dama tun suna ƙanana suna da son shugabanci kuma suna da traits ɗin. Suna da abubuwan da za ka ga eh, wannan yana son shugabanci. Wani kuma za ka ga bai da shi. Wani is natural, wani kuma it's not. Wani lokaci ɗaya kawai yake zaɓa. Kai haka kake tun da ka tashi dama kana son ka zama shugaba?
Eh, so ɗin ne nake ƙoƙarin cirewa. Kin san kamar yadda Turawa sukan ce akwai wasu wanda suke nan haifaffun shugabanni ne, akwai wasu kuma sukan zama shugabanni. Ni tsakani da Allah ni na san na kasance a layin haifaffu. Saboda a ƙashin gaskiya duk inda na samu kaina a matashi, a yaro, Allah ya taimake ni da wannan baiwan kasancewa da mu ake damawa, da mu ake ji, da mu ake zartar da hukunci ko a gida. A gida ina cikin 'yan baya, ina cikin ƙaramin ciki, amma ko hukuncin gida za a yanke za ki ga ni ɗan ƙaramin nan da mu ake yi. A makaranta, a fannin rayuwa, fannin duk inda dai Allah ya sa na kasance a lokacin da na kasance, sai ki ga na samu dama. So ni ba na son ɗauke shi saboda soyayyen ne, daman ne, kuma kamar da kika faɗi, in Allah ya baka dama wani lokaci sai ka ga akwai wasu wanda tun suna nan za ki ga suna da alama shugabanni tun a yaransu. Gaskiya ni ma Allah ya taimaka a tashi na, na tashi da wannan alama, ko 'yan uwana mata haka sai ki ga na damu da lamarinsu. Abu dai na shugabanci gaskiya ni ma na nuna irin wannan abubuwan tun a matashi na, a yaro na, tun har yanzu matashi ne a yaro, a yaranta na. But a ƙashin gaskiya ni abun da na so shine na so taimako ne. Sai Allah ya bani daman shugabanci, in yi taimako ta shugabanci. Ni haka na ɗauke shi, ba wai son shugabanci ne yasa na kasance a nan ba. Saboda ranki daɗe mutane da yawa nawa ne suka so shugabanci amma Allah bai nufa za su yi ba. So ni na ɗauke shi ni yaro ne, ni matashi ne da Allah kawai ya yi wa baiwa. Saboda in kika lura abubuwan da na yi a shekaruna, na kasance na samu a shekaruna, gaskiya tsakanin gaskiya a tarihi dai har yanzu dai ni dai ban ji ba, sai dai nan gaba dai wanda zai yi.
Abin da na iya yi yanzu, in ba iko Allah ba, gaskiya dan adam da haka kawai baya iya samun abubuwan da ya shi sa. Kamar da na gaya miki, ni kawai ni rayuwa na kawai rayuwa ne Allah ya sa na kasance a inda nake a lokacin da nake yanzu.
Kamar yanzu ana ganin matasa kamar ba za su iya jagoranci ba. Kai a matsayinka na kana da ƙananan shekaru, menene tunaninka akan wannan, matasa ba za su iya jagoranci ba a yanzu?
Kin san kowa da nashi tunani, kuma da kowa da nashi hikima. In dai ga ni ina mataimakin kakakin majalisa a tsimbin mulkin zaki lissafin jihar Nasarawa, ni ne na huɗu ko biyar, kuma shekaru na ƙananun shekaru. Na ci zaɓe shekara 25.
An ce age is not a number.
It's just a, no, it's not a number, it's just a number.
Shekara ba
Shekara lamba ce, lamba ce kawai, ba hikima ba.
lamba ce,
So ita shugabanci hikima ne. Kin ga kawai mu muka zama musulman ƙwarai, muka zama masu yadda, muka yadda da addini, muka yadda da Allah. Ai bayan Allah sun zuwa ƙananan shekaru kuma sun zartar da annabawa. Ai ba dattawan su suka zo ba, matasan suka zo suka yi aiki kuma sun kawo saƙon Allah. Amma ko a lokaci akwai wasu wanda ba su yarda da saƙon annabawa ba. To ina ga ni kuma Muhammadu? Ba kowa zai yarda da saƙona ba, ni dan adam ma kenan, astaghfirullah, bai isan haɗa kaina da wa'annan bayan Allah ba. Amma kamar da kika faɗi, kuma kamar da Turawa suka faɗa, shekaru lamba ce kawai, ba hikima ba. Kuma idan ka kasance kana da ƙananun shekaru baka san abu ba, shi yasa akwai na'urori, ga karatun shi ana yi, ga makaranta akwai, sai ka je ka nema ilimi. In ka je ka nema ilimi za ka koya. Ba wanda aka haife shi da ilimi, kowa ɗin nan ya je ya nema ne. To ina ga kai da ka je ka nema kuma ka iya, me zai hana ni Muhammadu ma da nake cikin matashi na, da nake da ƙarfin nima? Ai ni ne ma kaina ya fi kawo wutan ma in ɗauka yanzu in yi amfani da shi yanzu.
Tunda kake da ƙuruciya.
Tunda nake da ƙuruciya, kuma da ikon Allah ga shi, kin san ita ƙuruciyar ya dangance a me ka dawamar da ƙuruciyarka. Ni kin ganda na saita nawa, kuma gashi Allah ya bani sa'a.
Allah ya taimake.
Allah ya taimake ni na saita nawa ta wannan alƙiblan, kuma alhamdulillah rabbil alamin. Ki je ki duba, ki buga ni a yanan gizo, ki duba abubuwan da na iya yi, ga su da hoto live, ki bincika ki ji wane ne. Yau da a ce akwai ƙalubale ko kuwa akwai wannan yarantan ya nuna, ko kuwa ku kanku ba za ku ma neme ni a nan zo nuna ba. So magana ne kawai na mahasada wani lokaci da wanda bai sani ba, wani kawai sai ya zauna a bayan wayarsa. Kin san yanzu ita tsiyar yanar gizo kenan. Kin san da yake data na nan na banza yanzu, ko da dubu ɗayan kan ka hau kawai sai ka faɗa abin da ya ma daɗi a baki.
Kowa zai Za ka ga komai Sosai.
Amma mu maganar mu shine mu haɗu a gindin akwati. In kana ganin ban iya ba, sai kai ka zo ka faɗa naka da ka iya. Ko kana ganin shekaru kawai, ranki daɗe, Yakubu Gowon ya shugabancin Najeriya a shekarar 31, ba ma shi da aure. Shugabannin sojojin nan duk sun yi su a ƙananun shekaru, kuma su suka kawo Najeriya an samu ci gaba lokacin su.
To ai tunanin 'yan da daban yake da na yanzu. 'Yan da sun fi hankali, sun fi ɗaukar girma.
In ji waye?
Sun fi.
Waye faɗa haka?
Yadda yanayi ke tafiya.
Ranki daɗe, in kika ce 'yan da, kina nufi iyayenmu da kakanninmu kenan.
Eh, iyayenmu da kakanninmu. In ka duba sun fi mu na yanzu hankali.
Ranki daɗe, yanzu masu shugabancin ba 'yan da ba ne?
To ya zan ce maka, masu tsoron Allah ko
Ai abin da nake son ki gane, ranki daɗe, shine a da ɗin wa'anda suka yi shugabanci da har iyayenmu suka tafi makarantar gata, za ki ga makarantar gwamnati a da an samu ci gaba, sun yi shugabancin a ƙananun shekaru ne. Yanzu wa'anda suke shugabanci yanzu, ba taɓa shugaban ƙasar Najeriya da yake ƙasa da shekara 50 ba. Amma da a mulkin soja har aka gama, ba taɓa shugaban ƙasar Najeriya da ya kai shekara 60 ba ko 50.
To amma lalacewar zamani ai ita ta ja duk wa'anda ke mulkin yanzu suka lalace.
Shine nake nufi ba? A wani shekaru? A shekarun da aka samu ci gaba da har iyayenmu suka tafi suka samu irin gatan da, ai shugabannin ƙananun shekaru, sa'o'inmu ke shugaban ƙasa lokacin. Na ga miki Yakubu Gowon shekarar 31. Yakubu Gowon fa shi ya yaƙin haɗa Najeriya fa.
Amalgamation.
Amalgamation. Shi ya yaƙin wannan rabuwan, shi ya yi a shekara Biafra shi ya yi a shekara 31.
Yaƙin Biafra.
Ya jagoranci wannan ƙasan. Yakubu Gowon shine bayan da aka gama yaƙin ya dawo da Najeriya ma jihohi 12 a Najeriya. Shi ya ƙara states 12 a Najeriya a shekara 31. Ya yi wa'annan abubuwan. Wannan NYSC da ake yi yanzu, bautan ƙasar nan, Yakubu Gowon ya kawo ta.
Su Babangida a shekaru nawa suka yi? Murtala Muhammad a shekara 34 ya yi shugabancin Najeriya, ya ɗauko capital daga Lagos ya dawo da ita tarayya, ya dawo da ita Abuja.
To ai dan suna kishin Najeriya ne.
Amma a wani shekaru da ke nufi?
Karanci, eh, ƙananan shekaru. To ai suna da kishin ƙasar. Suna da kishin ƙasar ne shi yasa suke wannan. To yanzu ai ba su da kishin.
Matasan ko dattawa?
Duka.
Eh, to zan yarda da maganan ki, kuma ba zan yarda ba. Saboda gani matashi, kuma ni na san na kishin Najeriya, ke ma na san kina kishin Najeriya.
Ina kishin Najeriya sosai.
To kin gani, so dama ita ko a 'ya'ya ne za ki ga akwai wasu wanda Allah ya fifita, akwai wasu wanda kuma Allah ya jarabta. Ko a al'umma ne za ki ga akwai wasu wanda Allah ya fifita, akwai wasu wanda Allah ya jarabta. Amma ba za a ɗauki al'umma gaba ɗaya a ce duka an zama ɗaya ba, ba shi.
To matasan Najeriya yanzu da ke tashi, kana tunanin suna da kishin Najeriya?
Gani matashi da Najeriya.
Kai ka ce.
To ni ma ina cikin su.
To ai wasu, kai yadda kake ganin yadda Najeriya ke tafiya, kana ganin suna da kishin Najeriya?
Gaskiya A tsakani da Allah, ranki daɗe, babu wanda baya son kanshi, so so ne, amma son kai yafi.
Ba su da son kansu?
Kin gane? So maganar da nake yi a nan shine, yanzu dai mun yarda cewa damuwar Najeriya ba matasan Najeriya bane. Damuwar Najeriya shugabannin Najeriya ne.
A yanzu haka ba?
A yanzu haka.
Kowa ya sani.
Yawwa. To maganar da nake yi shine, ranki daɗe, ai a ko dattawan akwai masu damuwa ai. A matasan ma akwai masu damuwa. Ko ina ba za a kasance babu mai damuwa ba ai. But kawai abin da ya kamata mu matasa yanzu mu yi shine mu haƙura da zafin kai. Zafin kai ba ita bace maganin damuwa. Mu zo mu haɗa kan, ranki daɗe, mu ke zaɓe. Matasa da mata su ne ƙuri'a. Wannan kina ji daga bakina, wanda ni na je na nemi ƙuri'a, an dangwala mun ƙuri'a na kawo, ba wani wanda zai je yana da datan 1000 ya ta maganan banza a TikTok ba. Wannan na je ga abin na ganta. Ranki daɗe, matasa, in muka haɗa kai a bayan matasa, za mu fidda matashin da ya cancanta, matashin da ya dace. To yau bari in gaya miki, tunda aka kafa local government ɗina Doma har wa yau ba taɓa ɗan majalisan da ya aikin da na yi ba, kuma ba taɓa ɗan majalisa mai ƙananan shekaru iri na ba. To me zaki ce wa irin wannan?
But amma to ko 'yan adawa ne za su ce da muka bincika mun ji ana magana cewa ai wai kai baka yi wani abu ba, stadium ma da ka ce za ka yi duk baka yi ba, ba su ga komai ba. Wannan to me za ka ce? 'Yan adawa ne ke maka tsurku ne ko?
Ranki daɗe, na fito a garin da mutane 11,677 suka zaɓe ni, 9,000 da 'yan kai, kusan 10,000 ba su zaɓe ni ba. Me yasa ɗan adawa ba zai magana ba? Amma mu kin san menene maganar mu? Za mu haɗu a gindin akwati. Kuma wannan maganar stadium ɗin da na yi, ai ba ni Muhammadu bane mai kuɗin stadium. Su je su duba budget, ko stadium bata fita a budget ba. Kuma yau a je a bincika, ranar Wednesday in Allah yarda za mu je mu ba shi mai martaba mai girma gwamnan jihar Nasarawa, mu je mai godiya yadda ya yi wannan stadium ɗin. Na nemi alfarma, kuma su a gaban su gashi ya faɗa, ya zo Doma ya faɗa cewa zai yi. To rashin yin shi shine rashin kawo kome. A ɗauke wannan ma, wannan ko har a gaban Allah ba hakki na ma bane kawo irin wannan abubuwan. Kawai dama ne na samu da kusanci da gwamnati har na iya neman irin alfarma, har gwamna ya fita ya yadda. Har ya mun tsaya ce kai sai kana neman alfarma ka ce ka yaro na, in bukata ya biya ka ce kai dan adawa, saboda ni dan PDP ne, shi dan APC ne. Kuma har na kasance a matakin da nake na mataimakin kakakin majalisa, ai ya nuna miki akwai kyakkyawan mu'amala. So irin wannan mu'amala shi ya kawo ga haka. Amma a koma abubuwan da na yi mana, a koma abubuwan da na yi, duk wani primary school yau in kika je a Doma, na tona borehole a ciki.
Masha Allah.
Wani dan majalisa ne taɓa haka tun da aka kafa Doma? Babu. In kika je ƙauyuka, na gyara asibitocin ƙarar irin primary health care ƙararin Na je na gyara wasu wanda sun fi shekaru, a nan zan tura miki.
wanda suke under Doma din.
A nan zan tura miki. Na je na gyara wanda sun fi shekaru nawa ba su aiki. Ni Muhammadu na je wasu soke kwano ma na ɗaura sabon kwano, na yi floor, na yi window, na yi ƙofofi. Ni Muhammadu na yi a ƙauyuka huɗu a Doma. Na yi a Rutu, na yi a Mudu, na yi a Ƙofar Malam Anza, kuma na yi a cikin garin Doma. Ni Muhammadu na yi haka. Ni Muhammadu na yi grading layuka takwas daban-daban daban-daban. Na yi grading, ni Muhammadu, a matsayina na mataimakin kakakin majalisa. Akwai wani unguwa a Doma muna kiranta Lower Benue. Anguwan na an fi shekara 10 ba wuta. Ni Muhammadu na je na kafa transformer a wurin. Na wannan kafa transformer ɗin na kashe kusan miliyan 25, wannan transformer ɗayan kawai. Banda wasu transformi ɗaya biyu ɗaya biyu da mukan ɗauka mu je a gyara a dawo da shi. To tsakanin da Allah, ranki daɗe, kuma muna dokokin da ya kamata. Na ɗauki matasa 30 Na kai su wurin koyon sana'a, sun gama, na ba su kayan iya sana'a. Na ba da aikin gwamnati sama da 25 daga cin zaɓe na shekara 223 zuwa yau shekara 226 kwana 3, ni Muhammadu na yi haka. To ranki daidai, in dai akwai wani wanda ya ce ban yi ba, abin da ya kamata ya shine sai ya je fidda wani wanda ya fi nawa, sai ya faɗa ga wani wanda ya yi da ya fi nawa, sai kuma ga ni kuma inda na ban kai nashi ba. Ranki daɗe, wannan ruwan ko mutum bai gode min ba, wanda ya sha ya ce Allah ya ma wanda ya ruwan nan albarka, Allah zai bani lada. Ko baka faɗa ma zan samu ladan shayarwa.
Tunda ya yi amfani da
Yau a makaranta, 'ya'yan makaranta na amfana da wannan ruwan, makota na amfana da wannan ruwan, al'umma har tsuntsu na shan wannan ruwan. Kuma ka ce Muhammadu bin kuma to ke ranki daɗe, ai dama shugabanci sai ka samu wanda bai kai na da ba, ko wanda zai baka wahala, shine zaka gwammace gwara na da. Ba ma tunanin haka, saboda Allah da ba yanzu zan bar kujeran ba.
To ai dama Aikin ka ne, dole dole ka yi shi.
Yawwa, kuma yanzu ba yanzu ma zan bar kujeran ba da ikon Allah. Allah da na gaya miki ikon Allah ne kawai nan, sai Allah ya sa na gama abin da ya kawo ni da yi tukun zan ci gaba. Amma ranki dai, abin da nake son ki gane shine ko zamantakewa da ake samun zaman lafiya, ni ina dan adawa kuma ake samun zaman lafiya, ake tafiyar da gwamnati yadda ake tafiya, ya nuna miki cewa akwai alaman wani abu daga wannan yaron. Kuma yau na gaya miki mutane 9,000.
A wace jam'iyyar ce aka zaɓe ka?
A PDP aka zaɓe ni.
Under PDP?
Eh, a Lema aka zaɓe ni.
Amma to ai mun ji an ce zaka koma APC.
To wannan sai kin gani. Ai ba ki ga wannan kuma ko kin gani ba. In kika ga wannan to haka, in kuma kika ga na rage a PDP to haka. Amma lokacin zaɓe ta kusa, kuma mu 'yan siyasa dole mu duba mu ga ina ne ta dace mu ci zaɓe.
To amma rahotanni mu sun gwada kana ɗan shinshina APC.
A ni tsakani da Allah, maganar da ke ƙasa shine duk jam'iyyar da al'umma na suka ce in je shi zan je in ci zaɓe. Wa'anda suka zaɓe ni a PDP, in yau sun ce mu je ko KKK ne, ba APC ba ranki daɗe, ko ADC ne, ko PRP ne, ko PAP ne ranki daɗe, in dai al'umman da suka zaɓe ni nan suke so in je, suka ga nan ya dace mu ci zaɓe, zan je. So duk wani labarin da kuka ji, duk wani rahoton da kuka ji, wannan kun ji ne. Amma ni da mutane na muna nan muna dubawa, muna nan muna shawara, muna duba fatin da ya dace mu shiga. In wanda kika faɗa ne za mu shiga, za ki ji labari. In ma akwai wani daban ne, za ki ji labari. Amma kamar da na faɗi kuma nake ƙara faɗi, al'umman Doma, maza mana ta Doma ta Arewa, su za su zaɓa min jam'iyyar da suke ganin ya kamata mu kawo zaɓe. Kuma na faɗa, ni Muhammadu in ban yi abin da ya dace ba. Ranki daɗe, da nake neman mulki.
Amma Amsar da ka bani yanzu ta gwada min cewa eh lallai kana shinshinan APC din, zaka canja jam'iyya.
Shi yasa na ce kowanne kika faɗa, in APC ne ma kika faɗa, in dai mazaɓa na sun ce ita ce, to ita ce. Amma wannan ansan maza al'umma na za su iya baki kafin ni in baki. Su in suka haɗa kai suka ce to kai Muhammadu mu je nan, muna ganin nan ya dace, akwai damuwa PDP.
To me zaka ce game da shugabancin Tinubu?
Tinubu yana iya gurgudun ƙoƙarin shi. Ni shugaba ne, ni ba zan ce wani baya yi ba, ni ma ba yanzu kika ce wasu sun ce ba na yi ba. So shi ma Tinubu yana iya gurgudun ƙoƙarin sa. Ita dama ita mulki abu ne mai wuya, kai da kake waje kake ganin ta da sauƙi. Amma yau ki ji daga bakina, ni da nake cikin mulki, nake cikin tsarin mulki, zan gaya miki tattalin arziki, gudanar da tattalin arziki, ranki daɗe, ko a gidanka da 'ya'yanka ya ka karata. Yau al'umman Doma al'umma ne sun fi 50,000, kuma ni ɗin nan dai na gefen ki ne nake wakiltan su, ni ɗin nan dai. To ya zaki ce zaka iya? Ranki daɗe, a duniya na ɗan adam ko mutane biyu haka kawai, in ɗan adam bukatan shi bai biya ma zai ce ba ka yi. Dan nashi bukatan ya zo, a madadin ya fita ya faɗa gaskiya ya ce na nemi kaza ya hana ni. Ranki daɗe, yau ki faɗa kuma mu ƙara faɗa, kuma ki je ki tambaya, babu mutum da ya zo da damuwan shi 100 ni Muhammadu ban yi ɗaya ko biyu a cikin 100n nan ba. Ƙarya yake yi. Sai dai in ya ƙi haƙuri ko ya sa zafin kai. Ba za ka zo kana nima ba ka nuna min zafin kai ba, ni ma kaina yana zafi. In ka bi na hankali Ni matashi ne kaman ka.
za matashi ne.
So buɗe idon me zaka mun? Ina aka rubuta a mulki wai akwai kuɗin ba ma mutum ya je asibiti, ko kuɗin biyan makaranta, ko kuɗin aure?
To ai ana gani kai ɗan elite ne, ana ganin baka san halin da talakawa suke ciki.
To kin san shi dama ɗan adam kowa da nashi damuwa. Kuma yau wanda yake ƙasa damuwan shi bai kai na wanda yake sama ba. Dukkan da talaka yake gani yake da damuwa, ba lallai ya kai wani mai hali damuwa ba. Kawai dai shi damuwan talaka shine mafi akasa kaska za ki ga abinci.
Wa'annan kuma ko da shi ko babu, yanzu nake kira da wani, nake gaya musu, ni na sayar da mota na, na siya buhun shinkafa 100 na raba a Doma.
To, ƙalubalen da matasa suke samu a yanzu shine rashin kuɗi da kuma wanda zai tsaya musu.
Ranki daɗe.
Kai muna ganin kamar kai ma kamar ko tsaya maka akai, because kai elite ne. Kuma duk rayuwarka yawanci duk a private makarantu kai, private universities, jami'o'i kai.
To, ranki daɗe, ni da ke mun yarda cewa iyayenmu da makarantun da suka tafi sun tafi makarantu na gwamnati mai gata. Ni ki je ki duba ko a Nile ɗin ma da scholarship ne.
To ai kai ba kai ba.
Da scholarship na Nile, har masters ina da scholarship, saboda kaina yana kawo ta. Na ci JAMB ɗina 264 na ci a JAMB. Yasa na samu scholarship a Nile. So in wasu 'ya'yan Nile lokacin suna biyan kashi 100, ni kashi 60 nake biya. Wanda har kafin gama Nile ma akwai wani shekarar da da kaina na biya. Kuma tuntuni ina sana'a, ba wai kawai na yi zaman jiran ikon Allah ba ne, na tashi sai Allah ya taimake ni. So ranki daɗe, yau bayan da na bi haka na kasance wannan abubuwan, ina zuwa cikin mutane ana kira na kullum. Ai ƙarya ne in ce ban san me mutane ke ciki ba. In dai har ban san me mutane ke ciki ba, to ban cancanta ma in nema matsayi ba.
To ta yaya ka zama kakakin majalisa?
Ikon Allah.
Mataimakin kakakin majalisa.
Ikon Allah. Ikon Allah. Saboda in na baki labarin ma zai baki mamaki. Baka taɓa cin zaɓe ba.
Muna so mu ji.
A shekara 25 ka ci zaɓe, ga wanda sun nemi majalisa sau uku, wasu yi shekara 8, wasu yi shekara 12, wasu tun wasu sa'o'i iyaye na ne. Akwai, ni ga miki, wata macen da take house, Hajara ɗan yaro, ita ce kaɗai mace a house, sa'ar mama ta ce, har hoton sunana ta nuna min. Kuma irin mutane haka su yadda ka shugabance su, ai sai sun ga wani abu a cikinka a yarantar naka. Shi sa na gaya miki, wasu ma aka gaya musu shekaru na ba sa yarda. So da suka gan, suka yi hira da suka ga fahimta na, ganewa na, ganewa rayuwar da ne, sai su ji mamakin shekarun na, anya gaskiya nake yi ko dai ba haka ba ne? Sun ce musu wallahi haka shekarun yake. Amma me, ranki daɗe, zamantakewa da mutane da kawo shawara, yau kun zo kun zauna ku da yawa, kai dan matashin nan kullum alƙiblan da ka ɗauko, sai a ga fa wannan hanyar da yaro ɗin nan da kuke faɗa fa shine mafitan mu fa. To ka bi na zafin rai, ba za ka bi yaro ba? Annabi a shekara nawa ya kawo saƙo? Annabi ma da ya kawo addinin da yau mun riƙe musuluncin dai da muke ta yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam shekaransa nawa lokacin? Annabi kenan, balantana mu mabiya baya. To in dai mutum yana Allah baya kuskure fa. Allah da ya tsame ni ya zaɓe ni ya ce ga abin da yake so in yi a nan, in dai mutum mai tawakkali ne, mai imani, ya kamata mutum ya fahimci akwai wani abu da yaron nan daga zuwa na farko ya ci zaɓe, yana shiga aka bashi kakakin majalisa. In kai lissafi, ko kaki ko kaso, ni ne na huɗu ko na biyar. In ka kira gauna, ka kira mataimakin gauna, ka kira kakakin majalisa, ka kira shugaban kotun mai shari'a jiha, sai ka kira ni Muhammadu, ko kaki ko kaso ni ne. Kuskure kenan. Ubangiji ba kuskure, sai dai ɗan adam. So kasancewa na a nan ma ya kamata kasancewa, saboda wannan matsayi ne da Allah ya ba mu hikiman mu yi na taimakawa al'umma. Sai Allah ya kawo wannan ɗan yaron dai, yaron nan dai, ai maganan yaro an daɗe ana faɗan yaron, amma yaron nan dai shine baka iyawa da ni, saboda ni ikon Allah ne. Allah ne ya daidaita ni a nan, ya kasance ina nan ko muke ƙoƙarin mu ga ya za mu yi mu taimaka mu mutane. Wa'annan abubuwan da na lissafa miki mun iya yi saboda taimakawa al'umma. Ranki daɗe, na da ƙirji na buga, in akwai wani wanda ya fito na shi. Kuma ranki daɗe, in Allah ya yarda, in ma na yanke hukunci kamar da kika ce zan hukunci, zan so zan ƙara dawowa mu ƙara magana akan hukuncin da na yanke. Kin san me yasa ma yanke hukunci? Da wani mai tsoro ne ma zai ce a na tsoron jam'iyya na. Damuwa na ba jam'iyya ba ne, damuwa na al'umma ne, saboda na ci zaɓe ba da jam'iyyan, ba da al'umman jam'iyya na kawai ba, daga kowace jam'iyya an zaɓe ni. Kin gane? Kuma ni a ƙaramin hukumar da na fito, ƙaramin hukuma ne ɗaya da mataimakin gauna, kuma ina adawa mataimakin gauna na jam'iyya mai ci, amma duk an haɗa kai har da goyon bayansu suka haɗa kai na zo. So in dai wani yana ganin kamar wani ne ya tsaya min, sai ya zo ya kira wanda ya tsaya min. Ni ba mu da dai ba wanda ya tsaya min, Allah ne ya tsaya min.
Okay. To, za mu je gajeren lokaci, sai mun sake dawowa. To jama'a, kun dai ji baƙonmu a yau. Za mu je break, za mu dawo mu ci gaba da kuma daga inda muka tsaya. Wannan shine shirin PAP Hausa.
Kuna da labarin cewa shirin nan na PAP Hausa ana da na turancinsa a nan gidan, wato @PAPShow Political Advantage Platform. Idan ba ku da labarin na turanci, to ku je cikin YouTube ku rubuta @PAPShowNG, na turanci kenan, zai fito, sai ku yi subscribing. Idan kuma kun fi shiga shafukan sada zumunta, to kuna iya lalubar @PAPShowNG a dukkanin shafukan sada zumunta, kama daga Facebook, Instagram, TikTok, Twitter da duk inda shafin sada zumunta yake, sai ku bi. Ku kuma tura wa 'yan uwa da abokan arziki. PAP Show Hausa da Turanci duka na nan gidan ne. Sunana Usman Kabara.
Barkamu da dawowa shirin PAP Hausa. Muna tare da mataimakin kakakin majalisar jihar Nasarawa. Honorable, tambayar mu ta gaba ita ce, ana zargin 'yan majalisar Najeriya da sun zama 'yan anshin shata. To kuma haka kuke a jihar taku?
Ban gane 'yan anshin shata ba.
Sai abin da aka ce musu daga sama.
Kin san shi dama wanda yake waje mai ƙorafi ba abin da ba zai faɗi ba. Amma in dai a wasu jihohi ko a ita ƙasa baki ɗaya akan samu 'yan majalisa haka, ni Muhammadu ba ɗan majalisa haka ba ne. Tunda har shi gwamna zai fita ya ce kai sai kana son abu sai ka ce kai ɗana, in aka gama in na zo abu sai ka ce kai ɗan adawa.
To amma abin da jama'a ai suke gani kenan yanzu abin da ke faruwa a majalisar Najeriya.
To dan ki daɗe, shi ɗan adam dama ba abin da ba zai faɗa ba. Ɗan adam dai da magana ba abin da ɗan adam ba zai magana ba.
Eh, za mu faɗi, amma muna gani ana yi.
A kamar me?
Shugabancin kamar shugabancin majalisar kamar daga sama suke ɗaukan
Shine na ce kamar me, ki faɗa abu ɗaya da bai bi tsarin mulki ba a Najeriya yau da ya faru.
Kamar yanzu wannan issue ɗin tax ɗin nan. Ai an ce ba a zauna aka tattauna kan komi da komi ba, kawai suka fada suka yadda da shi.
Ƙarya ne. Ba shi yiwuwa wannan maganan wannan tax reform ɗin na, ranki daɗe. Sanda ma aka yi public hearing, akwai abin da muke kira public hearing. Public hearing shine za a kawo 'yan waje, 'yan ƙasa, a zo a ji tsokin bakin su, a zo a ji ra'ayinsu. Babu yanda ba a yi ba. Yau wannan sabon abin da aka kawo ɗin nan, ni kamar da na
A jihar Nasarawa ne aka yi wannan ko a ina?
Ko ina yi. Ai abin da ma ya faru shine a ƙasa aka yi wannan, a National Assembly haka aka yi, a ita majalisan dattawa da majalisan wakilai duk sun yi haka.
To amma ai mun ji wasu 'yan majalisar suna magana cewa su basu ma gane abun ba sai daga baya. Kuma an riga an yarda da shi, an sa shi cikin doka.
Ranki daɗe, doka kafin a zayyanar da doka ba wai zama ɗaya ake yi doka ta zama doka ba. Ranki daɗe, doka sai ta wuce hanya uku. Muna kiranta karatun farko, karatu na biyu, sai an yi karatu na uku, sai a kai wa shugaban ƙasa ya sa hannu. In shugaban ƙasa ma bai sa hannu ba, dokan ƙasa ta ba wa majalisa dama in dai kashi 2 a 3 sun zauna sun yadda akan dokan nan ta dace, ta zama doka.
To amma ai an yi saurin sata. An yi saurin sata. Saurin sata shine in the sense that zaka ga akwai wasu dokoki da ake sawa ana ɗaukar lokaci kafin a yarda da su, amma shi wannan na tax ɗin nan an yi saurin sawa kuma fahimtar ta yi ƙaranci.
To, na ji daɗin da kika ce fahimta ne ta yi ƙaranci, ba wai dokan na da damuwa ba.
A dokan mun ga mu ma kamar dai tana da ɗan damuwa.
Wani damuwa? Dokan da aka ce yanzu kai da kake karɓan kuɗi kaɗan zaka daina biyan haraji? Shine damuwa?
To amma ai talaka na wahala.
To ai an sauwaƙa wa talakan kenan. Kai talaka da kake karɓan 10,000, da ana karɓan kuɗin wasu abubuwa a hannunka, an sauwaƙe maka. Yanzu wannan shugaban, kin ga abin da yasa ni ban cika shiga maganan
wannan yadda nake jin yawa irin maganar kamar zaka koma
APC. Abin da kike son ki ji kenan. Ina ga sun
Kamar kana so ka koma APC ne.
Sun turo ki jawo hankali na ne.
Tunda kana ta kakkare gwamnatin shi.
Tsakani da Allah, yau wannan gwamnatin ina cikin ta. Kuma yanda aka bada wannan dokan a ƙasa, haka duka jihohi 36 har da ita FCT, duka jihohin Najeriya dukkan mu sanda muka je muka yi wannan dokan mu ma yanda aka yi a Najeriya gaba ɗaya, mu ma a jihohinmu mun je mun kawo a nan dokokin. Saboda me? Mu ma muna da ma'aikatu a wanda suke samun albashinsu daga jiha, wanda muke da hakkin mu kula da abin da ya faru da su. To yau ranki daɗe, kai talaka da kake fama da abubuwa, kake da damuwa da yawa, an ɗauke maka wasu haraji.
Tsakani da Allah, an kawo ma sauƙi ne ko an saka a wahala ne? An dawo da harajin manyan-manyan kamfanoni ne suke karɓan wannan harajin. Kuma ranki daɗe, wa'annan manyan-manyan kamfanonin wannan nawa ake karɓa wurin talaka da zai zama harajin da zai zama na cigaban Najeriya? A manyan-manyan kamfanoni ne fa su. Wa'annan manyan-manyan kamfanonin su suke ba ma mutane kuɗi a zo ana ɓata wannan alƙiblan, saboda su suka fi wahala. Kuma dole su fi wahala saboda su suka fi amfana. Babu kuma ƙasa a duniyar nan da ba a biyan haraji. Duk wani ƙasan da muke sha'awanta, to yau mutum zai je Ingila ya biya haraji kashi 17 a 100.
To ai su ƙasashe ne da suka ci gaba, mu kuma bamu ci gaba ba.
To mu samu
Muna da ƙalubale kala-kala da ƙasar ke fama da su.
Yau America shekarar ta 200 da Najeriya shekarar mu nawa? Kuma mu muna so mu kasance kamar America yau. Yau namban 'yan Najeriya nawa ne? Mun fi miliyan 400, kuma muna so mu haɗa kanmu da ƙasa kamar ƙasa mai miliyan 2 ko miliyan 1. Ba shi yiwuwa, tsarinmu daban take. Amma akan wannan magana harajin, ni ma na jajirce sannan na tabbata na duba na gane menene. In kika duba harajin nan zai kawo sauƙi, talaka ba zai wahala ba. Yau ranki daɗe, in kana aikin gwamnati, in kana karɓan albashi, akwai wasu wanda in masu ƙananan albashi babu ma harajin a kansu gaba ɗaya. Kuma wasu sai su je su ɗauki, kin san tsiyan yanan gizo nan da nake gaya miki kenan, mutum kawai in ya je kirkiro abu bata mai daɗi ba, kawai sai fita ya faɗa. Ni da ma abin da aka faɗa ma an ce a'a, yanayin karɓan ne ma aka yi magana a kai, a'a, gwamnati na da ra'ayi ko tana da hannu a ciki, shi ne ma zan ce to kilan akwai haka, ban sani ba. Amma dokan dai takarda ne, takarda ga ta nan.
To kai ka fahimta, wasu ba su fahimci wannan abun ba.
Na yarda rashin fahimtar ne, amma yau in ka zaɓi mutum ba sai ka yarda da hukuncin shi ba, in dai har ka yarda ka zaɓe shi. Ke kina nufin sanatoci guda 109 da muke da duk ba mai hankali cikin su? Ko 'yan majalisu guda 360 da 'yan kai duk ba mai hankali cikin su? Doka ba ta wucewa sai rabi da kwata sun yarda.
To amma adawa ba sun ce Tinubu zaɓen shi aka yi ba?
Shine nake gaya miki. Doka ba ta wucewa sai rabi da kwatan majalisa sun yadda. In dai an ce wa'annan dokokin za ku ce dukkan mu 'yan majalisun Najeriya ba mu da hankali, har da mu, in kuna ganin su 'yan can 'yan gwamnati suna biye ma jam'iyyar su, mu 'yan adawa me ake mana da za mu biye musu? Menene? Menene? So dan adam dama, kamar da na gaya miki, rashin fahimta yakan kawo rashin ganewa, yakan kawo ra'ayi da yawa. Amma in baka fahimci abu ba, dama ta baka amfanin na'urar nan ba ka fita kai maganan banza bane, ka je ka duba gaskiya. Ha, ai an ji an kirkiro wata dokan da ba ita bace, an ce ita ce aka yi, kuma majalisa ta fita ta ce ba haka bane. In akwai sanatoci irin su Oshiomhole, tsohon gwamnan Edo, wannan dai kin san ne bai miki kama da dan cuwa-cuwa ba, bai miki kama da wanda za a cuta da shi ba.
Shi yasa ake kiran shi comrade ai.
Comrade ne, duk mu ne comrade ne ranki daɗe. To kuma gashi ya fita yayi magana kan wannan irin wa'annan.
To shi uban gidanka ne?
A ba uban gidana ba.
Su waye to ubannin gidanka?
Allah.
A dole akwai 'yan siyasa, mun san Allah ne, amma dole akwai 'yan siyasan da ke dan baka back up.
Shi mai shi mai girma gwamnan jihar Nasarawa, mai girma gwamnan jihar Nasarawa dai, na yarda uban gidana ne, amma kin ga jam'iyyar ba ɗaya da shi ba, ƙaramin hukumar ba ɗaya ba, shi yana Akwanga, ni ina Doma.
To wasu sai su dinga gani ai kana yin, ba wai kai ba, mutum yana yin uban gida dole sai party su ɗaya. So kai ba haka bane ba?
A ni shugabanci muke yi. A lokacin neman zaɓe, ranki daɗi, dole zaka nema jam'iyya, amma an ka riga ka cika kana kujera, ba maganan jam'iyya ake yi ba.
Za ka taɓo kowa.
Dole ka taɓa saboda ka iya tafiya. Ana maganan ci gaba ne, ana maganan neman arziki ne, ana maganan nemo te. Yau kina ganin wannan stadium da 'yan adawa wasu da ba su san me ke faruwa ba suke cewa ba za a yin ba. Ke kina ganin kowane ɗan majalisa a jihar Nasarawa ne ya samu wannan daman ya kawo project mai ƙarfi haka? Ana maganan project na kusan biliyan 1 ne. Wannan dama 'yan adawan da suke cewa ba dama an ba sun ji an bani kuɗin ne, ba ni aka ba ma kuɗin ba, ban san wanda zai aikin ba. Ni dai na je na nemi alfarma a wurin gauna, ya fita a duniya ya faɗa zai yi. Na je na same shi wannan satin da ya wuce da daga Amerika, na je na same shi, na ce, Allah bai, wannan magana aikin da kace za ka ma, an fara korafi fa, dan Allah ka fidda ni daga kunya. Yace, Muhammadu, hanyoyin ƙananan hukumar da goyon bayan ka aka ce za a yi su aka yi yanzu. Ka tsaya muka gama hanyoyin ƙauyen ku, yanzu muna ƙoƙarin mu biya su 'yan kwangilan kenan, sai mu zo mu biya na masu aikin majalisa. Ban san wa ke kwangilan ba, ban san wa ya kai kwangilan ba. Ni dai kuka na yi, gari kamar Doma da babu garin da tafi kusa da capital kamar ita, ba zai kasance babu. Kin ga wani lokaci ana ƙwallo sosai.
Zai iya kasancewa jihohi da yawa suna zuwa Nasarawa ƙwallo. Kila akwai damuwa Lafiya, Doma minti 15 daga Lafiya. Sai a zo Doma yi. Kuma muna da matasa a Doma. Ni tun kafin ci kujera, kowane shekara akwai wasan ƙwallon da nake haɗawa, wanda in mutum ya ci 200,000, 150,000, haka nakan yi a taimaka a ɗauke kewa da kan sa yara su yi abin banza. Kuma a ƙwallon nan wasu a ƙwallo suke cin tuwo. Kowa yana da abin bai wanda Allah ya masa. In ka fahimci kanka, abin ka ne. Kuma wannan filin ai ba ƙwallo kaɗai zai yi wurin ba. In aka so taron gari, Kin gane?
taro da
Kuma wannan ai kawo ci gaba ne. Anguwan da za a zo a gina wannan, ci gaba ya zo wannan anguwan. Waye tun da aka kafa majalisar Nasarawa, tun da aka kafa majalisar Doma, ya kawo aikin miliyan 200 Doma? Babu. So shi za nake gaya miki, mu ihun ba kuriya ne zaka gani a bayan zaɓe. Haka aka ta cewa da yaro, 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 amma yaro ya kawo zaɓen ai.
Yaro ya hankali kenan. Yaro mai tunanin manya ko aikin manya.
To so To so mu dama mu damuwar mu dole a kuma, amma barin baki wani labari na mamaki. Kin san Allah, ina so in ga ana mun adawa.
Saboda dama shine matakin ci gaba.
So in na ga ana mun adawa, sai in je in duba menene adawa. Sai in gani, in na ga ma adawan ba wa abin da ta taka kara ta karya ba ne, sai in ce ai wa'annan wasa suke, ba adawa suke ba. Amma akwai adawan gaskiya. Yau da adawan da ka zo kamun nan, Muhammadu, shine ka ce, to yau Muhammadu, akwai hanyar da ake so a yi daga Doma zuwa Abuja. Menene ƙoƙarin da kuke yi daga ƙauyenka yau har Abuja a kasance a yi hanya? Menene ƙoƙarin da kake yi, ko menene ƙoƙarin ka a wannan hanya? Sai in ce musu to, sai ya zama wani labari daban. Amma yanzu a cikin ƙoƙarin da na yi, akwai kamfanin shinkafa da duk Najeriya ba mai girman ta, Olam.
Olam ta nan?
Olam ta hanyar Kaduna da suke abincin kajin nan.
inda
To shinkafan a ƙauye na ake yi ai. A ƙauye na Doma ake shinkafan yau, ki sani. To kuma ni
Kai empowering mutanen ne ko
Ba ni na kawo su ba. Amma maganar da nake so in gaya miki shine, a kasancewan inda suke yanzu, daga Doma ta arewa zuwa Doma ta kudu babu hanya, hanyar ta mutu tun marigayi Aliyu Doma ya wannan hanya. Ni Muhammadu Gauna ya yadda zai wannan hanya, har an haɗa an fara hanyar nan. Wa'annan ba za a maganin su ba.
Ita hanya ita ta linkin ina zuwa ina?
Ta linkin Doma har kamfanin shinkafa.
Har Olam?
Har Olam. In fa kamfanin shinkafan ma sanda muka sa muka ce, to ku kun zo kun kashe hanya, manyan motocin ku ke fidda shinkafa, menene za ku yi a samu ci gaba a wannan hanya? Wannan hanya hanyar biliyan 40 ne fa. Hanyar biliyan 40 ne. Yanzu an yarda da ita gwamnatin jiha da ita Olam za a haɗa kai a hanya, amma 'yan adawa ba sa magana wannan.
So ai aikin ka ne na yin wannan hanyar saboda ka jagoranci al'umma ka ko kai ma al'ummanka. So ba Yawwa.
Ba abin alfahari ba ne. Amma shi rashin yin stadium din abin alfahari ne? Me yasa ake ihun shi? Kuma ba wai ba a yi ba, ya fita a budget. Gashi dai takardan budget, takarda ne na bainin nasi. Yau in kika buga a yanar gizo zaki gani ya fita za a yi. Mai girma gauna, ai in dai ka ce ni mutumin banza ne, ba za ka ce eh Sule mutumin banza ba, saboda ba mu taɓa yin gauna kamar Injiniya Abdullahi Alhaji Sule ba.
To dan kana ƙarƙashin gwamnatin shi kake yaban shi?
Gwamnatinmu ne hadda ni.
Shine nace, to dan kana ƙarƙashin gwamnatin shi yasa kake yaban shi?
Zan ƙi shi ne? Zan ƙi shi yayi daidai? Ai inda yi laifi zan gaya miki yayi laifi, amma inda yi daidai zan gaya miki yayi daidai.
To ina ne bai yi ba daidai ba?
Wannan ban gani ko ba, amma dan adam ajizi ne, ba a rasawa da rashin daidai.
To amma akwai wani abu da zaka iya faɗi akwai inda yi ba daidai ba.
Gaskiya tsakani da Allah, a yanzu dai da kika tare ni ɗin nan, ko wuka zaki samu a wuya, ban ga rashin daidai shi a yanzu ba dai. Ba a rasawa, dan adam ai ajizi ne. Ko ni kaina ina da kuskure na. To yau ni a dan adam ba za a rasa da inda akwai damuwa ba. Kuma in kika taɓo inda akwai damuwa, ai zan ce miki eh, ga damuwa na, amma ga dalilin da yasa na yi haka. Zai iya yiwa dalili na a kuskure ne, zai iya yiwa ni mai gaskiya ne. So shi mulki na mutane, dole sai mu yi haƙuri da junanmu. In kuma ba mu yi haƙuri da junanmu ba, ba mu ba ma juna goyon baya ba, ba inda za mu je. Da mutane sun yadda da gwamnati. Yau ki ɗauki alal misali China, burin kowane ɗan China China ne, ba wai aljihunsa ba. Amma ɗan Najeriya, duk wa'annan 'yan adawa, duk wa'annan 'yan adawa, wallahi mutane ne da kila ka taɓa taimaka musu sun ƙara dawowa, baka iya musu ba kuma rai ya ɓaci. Ko mutane ne sun kawo ƙoƙon barinsu, ko mutane ne ba su taɓa sanin ka ba. Duk masu ƙorafin nan fa za ki ga ba su taɓa sani na ba, ba su taɓa haɗuwa da ni ba, ba su taɓa zama da ni ba. Dan ki daɗe, ko a hirar nan da muka da ke, aikin san na san me nake yi.
Na san, na yi based on abubuwan da muka yi discussing, na ji abin da na ji.
Kin gane? Kuma wa'annan abubuwan na ce kafin bar nan zan tura miki wasu.
Duk suna yanan gizo. A Facebook akwai account da ake posting, ina da media aide ɗina, account da sunana Muhammad Oyanki. Aje ka je Facebook ka duba, ka je Twitter ka duba, ka je Instagram ka duba, duk suna na. Banda wa'anda ba yi ba, wanda aka yi kuma wa'annan ba wai an ce ba za a yi ba ne, ana jiran lokaci ne ta kai a yi, za a yi. So kin gani, tsakani da Allah, kamar da nake gaya miki, ita mulki, shugabanci dama ne da Allah ke ba wa bawa ya jarabce shi wani lokaci kuma ya ga ya zai yi. Bari in gaya miki wani abu da na so in faɗa ɗazu, wani magana ya shiga. Ni Muhammadu da na je neman takara, har san da wasu suka kwaɓe ni, na ce Ubangijin Allah, in dai wannan takarar da nake nema ba alheri gare ni bane, ga al'ummar nan, Allah ka bani. In alheri ne, Allah ka bani. Ni Muhammadu na faɗa haka a campaign. 'Yan siyasa nawa ne ke iya faɗa haka? Ke kina ganin Allah, wannan Allah ya wuce wasa fa. Mutum ka fita ka ce Allah, in ba alheri a wannan abin, in dai zan cutar da mutanen nan ne, Ubangiji Allah ka tona mu asiri.
To ba da son zuciya ne kai?
Ba son zuciya bane, kamar ke kika faɗa nan, Allah ya rufa mu asiri kafin na shiga nan. Ba yunwa ya kai ni majalisa ba. Gidan da nake da a ƙauye na har wa yau shine gidan da nake da shi har wa yau a ƙauye na. Ba abin da na ƙara, ba abin da na rage. Gidan da nake da shi
To ai dan kila ba zama cikin shi kake yi dindindin ba.
To me yasa na gina? Ado kawai, ban da abin yi sai
To ai dan saboda ka je ka riƙa gwada ma mutanen ka cewa eh, kana da gida a garin.
To ai tun kafin shiga majalisa ni mai sarauta ne a garin. Sarautar ma an bani saboda kawai a san ina garin ne. A shekara 22 aka bani sarauta, ni ne sadaukin Doma. Shi wannan Waye nema?
Ba nema maka aka yi ba?
Sarauta ya wuce wasa. Sarautar mu ba irin sarautar zamani bane.
To ai sarauta yanzu siyanta ake yi.
Ba namu ba. In dai ke kin san da ake siya, to amma mu namu To in dai kina neman ko sarki mai mutunci, ko ina kina neman sarki mai mutunci, kika samu sarkin Doma, yana cikin sarakunan da ba a wasa da maganan su ba a, saboda sarkin Doma baya zuwa wurin ke nema alfarma.
Akwai wurare da ake siya.
Alfarma ke kawo kwaɗayi. Shi Allah ya riga ya rufa mai asiri, malami ne da shi da calbin shi. Dogon sarki, Allah ya mai asiri, rufa mai asiri, Allah ya mai gata, kuma shine sarkin Doma, shine alfaharinmu. Kuma tun a shekara 25 bani sadauki. Sadauki adali ne. Ke ko a labarin annabawa ma sadaukai ba a wasa, ba sarautan wasa bane. Ya kalle ni.
To kai ba ƙaramin mutum bane.
A ranki daɗe, wannan ke kika faɗi, amma da alhamdulillah. Alhamdulillah.
Dole ka yabe shi kam, tun da ya yi maka wannan babbar kyauta ta sarauta.
Ya yi babban kyauta ta sarauta, kuma ba haka kawai yayi ba. Sarauta kai, ko mai siyan sarauta sai kai wani abu ma.
To amma da ya baka sarauta, wani abu ya hango ne a tare da kai ko a jikinka ne?
Ya bani sarauta, bayan shekara 2 na zama dan majalisa. An akwai wanda suka fara ma gano ni yana cikin su. Tunda har ya ga cewa ya bani sarautar sadauki, kuma gashi na ci zaɓe na zama sadauki da ikon Allah. Bayan na ci zaɓe na zama mataimakin kakakin majalisa. Duk alama shi za nake gaya miki, mu fa in ka ce za ka yi adawa da mu ko hasada da mu ko damuwa da mu, kana damuwa da Allah ne. Saboda mu ikon Allah ne. Allah ne ya shirya mu, Allah ne ya ba mu wannan dama, Allah ne ya zaɓe mu yanzu wannan lokacin. Mulki Allah ne ke bayarwa a lokacin da ya so ga wa ya so. Ni Muhammadu ban ba ma kaina wannan kujeran ba, Allah ne ya bani. Kuma kullum addu'an da nake, Ubangijin Allah ka bani basiran tafiyar da al'umman wa'annan mutanen da ka bani hakkinsu. Ubangijin Allah ka sa in wanye da wa'annan mutanen lafiya. Addu'a na kenan. Siyasan da ba siyasan wasa bace fa, siyasa ne da ake buguwa. Tun da nake baki taba ji an tare ni ko an casa ni ko an bani kashi ko ba. Ya nuna alamar ina ƙoƙari. Har yanzu baki taba ji wasu sun fita an min rashin kunya ko an min. Ranki daɗe, zan ma baki, zaki ma ji mamaki. Wa'anda ma suke adawa suke korafi, wa'anda nake jam'iyya ɗaya da su ne.
To a ƙarshe yanzu menene saƙonka ga matasa?
Matasa, saƙona ga matasa shine wannan mulkin ba wai zaka tsaya daga gida ka ta ihun mulki mulki bane. Sai ka nuna halin ka cancanta ka yi, sai kafin ka zaɓi mutum sai ka yarda zai iya maka. So duk daman da kai matashi ka samu, kar ka guje mutane, ka yi ƙoƙari ka taimaki mutane. Yau ranki daɗe, Muhammadu suna ne, wannan Oyankin da kika ji suna ne da duk inda kika faɗi a cikin matasa 10 dai ba za ki samu biyu ko uku ba su sanni ba.
To a matasa sun lalace yanzu, su kuɗi suke bi, duk inda za a ba su nan suke, ba su duba.
Shine nake ce miki ba, wannan waye baya son kuɗi? Kowa yana son A'a, shi yasa na ce ranki daɗe, kai dole a kwatance kamar yau an aje ki, an aje ni, sai a ce to mazaɓa ku zo ku yi zaɓe, ku zo ku zaɓa tsakanin ni da ke.
To amma ba su yin abin da ya cancanta.
Mutum zai duba to zamana da ne da wannan matan, ya zama muka yi, mu zaman alheri, Mutumiya mai kirki ce, maganan bakinta na da daɗi, tana da kulawa, ta damu da mu. Menene ta yi a da da zai taimake mu? Sai a dube ki haka, ni ma sai a dube na, sai ce, "Ah, wannan fa ya taɓa yin mataimakin kakakin jin majalisa fa, da yayi fa ya taimaka, an hanya haka, an yi, an ba ma mutane haka, an yi kaza, an yi kaza." Sai ga ce to, based on that, sai ce to, ina ga fa ilan ta fi shi dacewa, a'a, shi ya fi dacewa. Amma yau ba gadara ko takama ba, in dai akan aiki ne a majalisan jihar Nasarawa, a Doma ta Arewa, tun da aka kirkiro Doma ta Arewa har wa yau ba ya wakili kamar ni Muhammadu ba. In kuma akwai mai gaddama haka, mu haɗu a gindin akwati.
To, Honorable Muhammad Oyanki, muna matuƙar godiya da ka zo mana shirin PAP Hausa.
To, mun gode, Allah ya sa mu dace.
Shi ɗin ba samfurin gata ba ne, ba alamar alkawari na ƙarya ba ne, samfurin manufa ne, shiri da kuma imani mai ƙarfi ga mutanen da yake hidima. Muhammad Oyanki shaida ne cewa sabuwar Najeriya mai yiwuwa ce. Najeriya inda matasa ke tashi da gaskiya, inda hidima ta fi son kai, inda shugabanci ke nufin ɗaukar alhaki na gaskiya. Tafiya ta fara, hangen nesa ya bayyana, gaba na kira. Muhammad Oyanki ba shugaban yau kaɗai ba ne, shi ne muryar tsararraki kuma makomar shugabanci. Ni ce Badiya Abu Gidado a PAP Hausa, sai mun haɗu a gaba.